Bayan na kammala karatuna, sai na ga cewar ya kamata in yi wata sana'a. Wannan shi ya bani damar cewar in koyi sana'ar ɗaukar hoto na bidiyo da kuma tace hoto, wato editing. Na samu nasarori da dama, daga cikinsu na yi aure kuma ina dogaro da kaina, domin da wannan sana'ar ce nake ciyar da iyalina da kuma yin harkokin rayuwa na yau da kullum. Ƙalubalen da nake fuskanta shine ƙarancin jari, domin inda ina da jari wanda ya wuce wanda nake da shi yanzu, da zan iya faɗaɗa sana'ar domin yin waɗansu abubuwa wanda suka fi yanzu. Misali, inda ina da kuɗin zan sayi babbar kamara wadda zan iya yin waɗansu shirye-shirye ko waɗansu fim da sauransu, to da sana'ar ta za ta fi yadda take a yanzu haka. Babban jan hankalin da zan yi ga matasa 'yan uwana waɗanda suke tunanin cewar za su jira har sai gwamnati ta sama musu da aiki, to lallai ya kamata su sake tunani, domin kuwa wannan lokaci na mutum ya dogara da kanshi. Idan har ka tsaya cewar har sai gwamnati ta tsayar maka da aiki, to akwai matsala, saboda a yanda muke gani gwamnati ba za ta iya yin wannan ba a yanzu. Ya kamata mutum ya yi tunanin yin wata sana'a.